Baran addu'a ne muke yi don zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasarmu da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu daraja Annabi da Alƙur'ani. Injiniya Musa Tankwano sai za ku dagara, ni jagoran shirin suna na Alhaji Abubakar Grambe. Ga mu tare da kowa ɗakin magana da yadda Ubangiji, sai yan group na WhatsApp na Kafar Ka Mai Gida gaba ɗaya, ku gyara sautin rediyon ku, za ku saurara shirin Saƙon Gobe.
Saƙon gobe, saƙon gobe, saƙon gobe, ba mu san da me za ya zo ba. Saƙon gobe, saƙon gobe, saƙon gobe, saƙo ne, saƙon gobe, saƙo, saƙo, ba mu san da me za ya zo ba. Saƙon gobe, saƙon gobe, saƙon gobe.
Masu mu, kun fahimci littafin sunansa Saƙon Gobe, daga littafin da ya wuce can baya mai suna Abokin Ƙauna. Yanzu ga mu cikin Saƙon Gobe, kuma littafin yana ta gangarawa. A cikin wannan littafi shine, na san kuna nan biye da mu a halin yanzu sau da kafa, tiriyan tiriyan labari. A lokacin da shi wannan mai suna Yahaya, hankalinsa ya tashi yaron nan sosai, kuma yana cikin nazari, saboda ka san shi ciwon so in ya kama mutum sai dai a hankali. Yanzu shi ɗan gwamna ya tafiyansa tare da abokanansa waɗanda suke dafe masa gargada, sai suna faɗa masa cewa, kaga, babu wani abu da za ta faɗa, kuma duk wanda muka gani a gaban nan za mu ɗauki mataki a kansa. Ito mu lallaɓa mu gani har in akwai soyayya ta tsakaninta da wani, amma a yanzu mu ne muke da buƙatar ta. Yarinya ce kyakkyawa kuma ta haɗu, sai dai ƙaramar yarinya ce. To ban sani ba ko akwai soyayya ta takurawa ga ƙaramar yarinyar da bata kai shekarun da ya kamata a yi soyayya da ita ba? Wai ba, shin duk irin abubuwan ga da ake faɗi, shin ana yin su, ana bin su, ko ko a'a ana ta take dokokin ne ana yi? Ku dai bi mu duk a littafin za ku ganewa. Yanzu a wannan littafi ma mu shine mutumin nan da aka ce masa Babayi ya ci gaba da kyautatawarsa da ɗabi'unsa irin na kirki waɗanda yake da su. Wannan ya sanya mahaifiyansa take farin ciki a duk lokacin da wani ya zo neman wani abu a wurinsa, kuma ba ta hana ya taimaka ma wani ba, ita take tunzura sa, arziki na Allah ne. Faɗar wannan maganganu da take yi ya sa ɗanta yana farin ciki da ƙarfin gwiwa a rayuwarsa a yanzu. Yanzu ne ya kamata in yi da gaske, tun kuma wani abu bai faru da ni ba, in ji mai suna ya wanda aka ce masa Babaye. Babaye sun zo gida don cin abinci tare da ƙannansa da 'yan uwansa wanda suke cin abinci a wuri guda. Ana kawo abinci ne a shimfiɗa wani babban bargo ko kuma taffi ko kuma leda ko wani abu mai kama da haka ko tabarma. Sannan a aza abinci a zuzzube a farantin ne inda ake samu kowa na ibawa a cikin hannunsa. Hassan mai shayi ya kawo shayi ko Lipton, amma Hassan ina gaishe ka. A lokacin nan shikenan suna cin abinci, ƙanansa ne mai suna Abbas yake cewa, yaya? Ya ce masa na'am, alhamdulillahi. Sai yake cewa, ai ni ya kamata in faɗi haka. Sai ce, yaya, me yasa ka ce haka? Sai ce, ni ya kamata in gode wa Allah, ashe shekaru 5 ni ina mahaukaci. Sai suka ce, haba yaya, wannan magana fa ta wuce. Ya ce, wallahi idan na tuna sai in ga ashe na ɓata shekara 5 ba tare da na yi wani aiki na Allah ba. A lokacin nan sai kanan sai ce, Allahu akbar, yaya, ka manta Allah da ikonsa a cikin haukarka ya baka aikin yin Allah, ya baka aikin na Allah ka yi? Sai ke cewa, ban fahimce ka ba. Sai ce, abin da ake faɗan nan gaskiya ne. Ka daɗe da matarsa, wata rana ta fito ne a cikin neman abinci, amma Allah ya baka ƙarfin gwiwar taimakonta. Shi yasa duk da kana mahaukaci, in ka zo a wurina, duk abin da ka tambaye ni ɗauka ni kai in baka.
Ka san da a wannan lokaci mutane zawa suke ce, me yasa nake baka kuɗi? Ashe kyautar da nake maka ko kuɗin da nake baka cikin kuɗinka alkhairi ne. Yau dalilin haka ya sa wasu sun tsira da rayuwarsu, suna cikin farin ciki, har wasu na cin abinci a ƙarƙashinsu. Sai yake cewa, ƙanena, me kake faɗa ne? Sai yake cewa, ka manta abin da ka faɗa ma a kwanakin baya? Kana mahaukaci ka yi taimako, bale yanzu kuma kana da lafiyarka? Sai yake cewa, wallahi ƙanina, ban yi tunanin na faɗi haka ba, kuma ban san ma in na yi taimakon ba. Sai ce, i, to Allah ne ya taimake ka, ka san shi Allah mai taimakon bayinsa ne, kuma shi Allah yadda ya so ya kai. Sai yake cewa, kuma Allah ai anniyan mutum shi ka dibi. Ya ji daɗi sosai da suka ƙare cin abinci suna wannan fira. Ya ce, ina dai fatan a lokacin da nake da rashin lafiya ban yi ma kowa komi ba ko? Sai ce, a'a, babu wanda ni ma wani abu, kuma babu wanda ka cuta, babu wanda ka yi ma wani abu. Sai dai in wani yake nema na da wahala a wanga lokaci, na ga soja ya leko. A cikin wannan labari ma mu a wannan littafi shine abin da yake faruwa. Sai yake ce masa, ka san a rayuwar haukarka gaba ɗaya ba a samu wanda ka cutar ba sai dai wanda ya cuce ka? Saboda iyakarka ka je ka zauna ko ka je ka yi aikin gabanka. Sai yake cewa, na koyi farin ciki, da a ce akwai wanda na cutar da na neme sa dai in nemi gafararsa. Sai yake cewa, babu komi, Allah ya san daidai. Sai ce gaskiya ne. Suka kama juna inda suna rungume da juna da shi da ɗan uwansa. Sai yake cewa, yaya? Ya ce na'am, zan shiga. Sai ce shikenan. Sai ce gane na ce na'am. Sai ce a cikin ƙannanmu dawa dawa ne ne wanda bai yi aure ba? Sai ce dama ƙannai guda biyu ne gare mu, waɗanda duka 'yan uwan dangi ne. Sai ce ka tattara su dukkansu, ganda duk ya kai aure wanda baya da aure ka faɗa min, za a yi ma kowa aure kuma a nema masa wurin zama ya zauna da iyalinsa. Sai ce shikenan yaya, insha Allah a bani lokaci. Ya ce na baka. Ya shiga a wurin mamarsa inda ya same ta, shi wanda aka ce masa Babaye, sai suna fira da ita. Sai ke ce, mama, ina fatan dai ban cuta muku ba a lokacin da nake da taɓin hankali. Sai ta ce, kai dai Babaye, ka bar wannan magana, me yasa kake son tunawa da wannan magana? Ya ce yanzu ba lokacin gyara ba ne mama? Ta ce ƙwarai, amma babu abin da ka yi face kullum addu'a muke maka Allah ya baka lafiya. Iya dai in ka ji yunwa ka zo gida ka ci abinci, ka zo ka kwanta, ko kuma shikenan ka tashi ka fita. Amma ban taɓa jin wanda ya kawo ƙararka ba ya ce wannan mahaukaci ya yi masa laifi. Sai ke ca taɓi can, mama, wallahi da na kalli mahaukaci sai aka ce na zamna a haka nan, na yi kuka sosai kuma na tausaya ma mahaukata. Sai take cewa shikenan, shi ka kwanta ka huta. Yanzu lokacin nan shikenan shi baba yanzu baya da mata, tunda matarsa ta tafiyanta in kuna tuni cikin labarin. Bayan kwana 3 da wagga maganar da muka yi yanzu cikin littafin, a ran nan sai ga saƙo, wata mata ta zo a wajen mahaifiyan Yahayi, shi mahaifiyar Babaye. A lokacin da ta zo suka gaisa, sai ta ce suna na Kubra, ba ki shaida ni ba? Ta ce ito. Ta ce lokacin da aka yi auren shi Babaye, ai muna nan, mu ne muka kawo amarya. Ta ce Allah sarki. Sai take cewa sunana Fanta. Sai ta ce to Fanta, ina jinki. Sai ta ce na zo ne a wurinki tunda ke ce uwar Babaye, ba mu iya tunkarar Babaye da wata magana ba. Sai ta ce Babaye ya yi muku wani abu ne? Ta ce a'a, ni dai ‘yar uwa ce ta nesa da su, amma akwai damuwa ce. Ta ce wace irin damuwa? Matarsa. Ya ce ta ce matarsa? Wace matarsa? Sai ita Fanta ta ce ya yi wani aure ne? Ta ce a'a, bai yi ba, tambaya na nake in ji uwar shi. A lokacin nan sai take cewa matarsa dai. Sai take cewa to ina jinki, me kike so ki faɗi ne? Sai take cewa yanzu ta shiga damuwa. Ta ce meye damuwarta? Sai take cewa tana son ta koma a wurin mijinta.
Sai take cewa, to ai ni ba namiji ba ne, ni mace ce. Mijinta yana kasuwa, da samun shi kika yi, ina ganin da abin ya fi daɗi. Ta ce, a'a mama, muna ganin kamar idan kika yi magana kika sa bakinki abin zai yi. Sai take cewa, to shikenan, yanzu abin da za a yi, ki bari in mahaukacin ya dawo za ni yi masa magana, don har yanzu hankalinsa ban san in yana daidai ba. Ta ce, haba mama, mutumin da yana kasuwanci, ana ganinsa kullum yana taimakon mutane, sannan ki ce har yanzu haukar tana gare sa? Sai take cewa, menene ya sa matarsa ta bar shi? Sai Fanta ta yi shiru. Sai take cewa, ki je ki ce ma ita Falmata, yanzu ba ni da abin da zan iya ce mata face mahaukacin yana nan, tun da yana nan ba sai an tambaye ni ba. Yanzu a nan dai maganganun da ta samu dai ba su da daɗi a wurinta, sai ta tashi ta ce zan tafi, amma dai a gyara lamarin nan. Tana zauwa, shikenan ita ko mai suna Falmata fa sai kuka take yi. Yanzu a wanga lokaci babu wani mutum da take so face wanda aka ce masa Babaye. Lalle fa, masu sauraronmu, yanzu 'yan uwanta wanda suke tare da ita, kowa sai shawara yake bata. Amma zamanin da za ta bar gidansu, sai da aka yi anzarishin bagai. Wannan wata Hausa ce ta wanga yanki na haka, na haka, eh. Sai da aka yi tsiya-tsiya, sai aka yi kare jini biri jini. Ta yi haƙuri, suna nan suna ta roƙon Allah, Allah ya ba sa lafiya, amma ta ƙi. Yanzu fa, Falmata babu mutumin da take so face mai suna Babaye. Masu sauraronmu, a wannan littafi shine Saƙon Gobe. Wata rana sai ga wani ya yi sallama a gidan su Nana. Shi ma ya zo da irin motarsa. A lokacin da ya sallama ya je gaida tsohuwar, suka gaisa su biyu ne. Sai ke cewa, barka da yau, mama, ina gajiya? Ta ce, ba gajiya ɗan nan. Sai ke cewa, na san ba ku san mu ba, amma mun zo mu gaishe da ku ne. Sai ta ce, to, gaisuwar ta me ce? Ito, sai abokinsa ya kara baki, ya ce, wannan ɗan magajin gari ne. Ta ce, ɗan magajin gari kuma? Ikon Allah, daga ɗan gwamna sai ɗan magajin gari? A nan gaba ina ji fa, abin zai girma kenan. Sai yake cewa, a mama, kar ku kada hankalinku. Ba ana nufin za a yi muku wani abu ne a gidanku ba. Akwai soyayya ce wadda yake so tsakanin shi da kuma 'yarku. Zawa mu sanar da ku shine muke ganin yana da muhimmanci. Sai ta ce, ina dai fatan gidana bai hau hanya ba. Sai ce, i mama, wannan duk maganar da kuke yi kamar akwai zafin rai a ciki. Ina ga ba mu taɓa ku ba. Lalle wannan shine karo na uku da muka zo, muka ce mu gabatar da kanmu a yau. Don Allah, muna da buƙatar a ba mu haɗin kai akan soyayyarmu da wannan yarinya. Shi zalƙalƙalalle ne, ya iya magana shi abokinsa, kuma sannan idanunsa ƙiri-ƙiri ne, ba tare da ya kauce ma kowa ba. A duk lokacin da kura ta ga akuya ta zo ta ce mata, kura ina kwana? Sai kura da yake tana da hankali, duk da kaga dabba ce, amma a cikin tarifi irin na tsari da ake irin na tatsuniya ko gatana, sai kura ta ce, na san dai akuya ba ke kaɗai kike ba, shikenan, lahiya lau, sai ta bar akuyar ta wuce. Tabbas, idan ka ga irin haka na faruwa, akwai wani ƙarfin gwiwar da yake badawa ne, shi yasa shi yake faɗar haka. Idan kana tare da mai kuɗi, ai cin tsire baya da wahala. A cikin wannan littafi masu sauraronmu mai suna Saƙon Gobe, shikenan. Kwana tashi, aka ce kwana nesa. Mai suna Kadade kasuwancinsa da ya albarkatu ya sa mutanen da suke wannan layi da wannan unguwa kowa yana da abin yi gwargwadon hali. Duk abin da ka zo ka kafa a wannan wurin, to shi ma zai samu ɗaukaka. Mai sai da daudawa, mai sai da kalwa, mai sai da gabu, mai sai da tafarnuwa, duk abin da za ka saidawa a wannan wuri sai ka ga nan da nan Allah ya yarda ka saida shi. Saboda Allah ya sa ma wurin albarka. Masu sauraronmu, shi ne a wannan labari.
Iro suna lissafi tare da mai gidansa, tunda yanzu shine mai gidansa amma abokinsa ne. Kowane lokaci Kadaɗe baya son Iro yana ce masa mai gidansa. Sai ya ce masa, "Iro, ka daina kira na mai gidanka." Sai ce, "Ba komai, ai ka san ita gabata in Allah ya yi ta ka miƙa wuya." Sai yake cewa, "Mun ƙare." Sai yake cewa, "To shikenan Iro, yanzu ka je gida ka huta, ya kamata ka huta, kana aiki sosai." Sai ce, "Ai amfanin aiki shine ka yi shi, kuma in ka yi shi sai aikin nan ne yake sawar ka samu abin da kake so. Ai duk wanda ya yi kwanci ba zai ci abin da yake so ba, sai ka yi aiki za ka ci abin da kake so. Na ji daɗin zamana a wannan wuri, hakikanin gaskiya matarka ta kai mata." Sai ke cewa, "Kuma maganar waccan za ka dawo da ita?" Sai ce, "Ba ni na faɗa ba, matan unguwa ne. Ka san me yasa? Matarka ba malama ba ce wadda ta yi karatun littafin Allah, amma Allah ya sa mata wata ilhama tata ta daban wadda take ta bin miji sau da ƙafa. Wannan yasa ta zama tamkar wata makaranta. Duk wata macen da kaga tana shiga tana fita nan, tana ɗaukan darasi ne a wurin mai ɗakinka. Mace mai haƙuri, mai tausayi, mai jin ƙai, mai taimaka mijinta, mai bashi gudunmuwa, mai yarda da abin da ya faru da mai gidanta, mai yarda da ƙaddara da samu da rishi, duk ta yarda da su. Wannan ita ce 'ya mace a gidan mijinta. Hakikanin gaskiya, idan ka ɗauki labarin da nake baka yake faɗa masa, ka jiba shi wanda aka ce masa Iro, hauka yayi bai wuce ta wata 3 ba yana haukace, bai kai wata 3 ba matarsa ta tada zanga-zanga, abin sai da ya kai inda ba a so matan nan ta tafiyanta. Shekaru 5 yana matsayin mahaukaci. Sai yake cewa shekara 2 kai babu ka gida, duk da haka har yanzu bai san labarin yayi gidan yari ba fa. Sai ce matarka bata taɓa tada hankalinta ba, tashin hankalinta shin ka ci abinci shine a zuciyanta. Matar da ta riƙe kanta, matar da ta yi tsaye gingin gingin, ta rufa makanta asiri, ta rufa maka asiri, ta riƙe dukiyarka ba tare da an cutar da dukiyarka ba. Ka san sai ce wace dukiya gare ni, ni da na fita a gidana ba ni da kodala? Sai ce kai ko kake da dukiya, in dai a wurin matarka ce kana da dukiya, wannan abin da yake a wurinta dukiya ce, idan ta riƙe maka shi dukiyarka ce. A lokacin nan Kadaɗe ya sadda kansa, sai yake cewa menene zan iya yi ma wannan matatawa in ga kamar wani abu ne ni? Sai Iro yake cewa abin da za ka iya yi mata shine wanda kake mata yanzu, saboda kana aje da ita matsayin amana. Ƙari shine ka aika ta aikin haji. Sai yake cewa ko da baka je ba, abin da za ka yi ma matarka shine wannan. A lokacin nan shikenan Kadaɗe ya ji daɗin wannan magana, ya shiga a cikin gida, 'ya'yansa suna kan gaba akan karatu na boko wanda suka koma, duk da girma ya kama su. Idan aka yi irin abin nan da aka ce masa composition ko irin wata ƙaramar jarabawa, in dai aka ce ina mutanen gaba a cikin class, to za a samu 'ya'yansa a ciki. Daban-daban suke, kowanne makarantarsa daban, amma kowanne yana zawa a cikin sahun mutane na gaba, ko dai cikin sahu na 5 ko na 2 ko na 1 ko na 3, haka 'ya'yansa suke. Haka Allah ya taimake su suka zama masu alƙur'ani waɗanda suka karanta kuma yana riƙe a cikin ƙwaƙwalwarsu. In suka zaka cikin gida suna yin tilawa, abin zaddaɗi. Wannan ya sanya ‘ya'yansa suka zama fitila mai haske wanda suka haskaka a cikin unguwa da gidansa, ya sa Kadaɗe yana cikin farin ciki, inda ake zauwa a wurinsu har ake roƙon mahaifinsa ya ba da dama ɗa ya ja karatu don a fassara. Wannan farin ciki ya sa Kadaɗe yana jin daɗinsa. A cikin wannan littafin, masu sauraronmu, kwana tashi a wata rana matan nan ta kasa haƙuri, yanzu sai ta tashi da kanta ta je kasuwa, sai ta zo a wajen mai suna Babaye. Lokacin da ta yi sallama aka amsa. David Ajamu, Madalla.
Aɗa selli?
Aɗa selli wallahi. Madalla. Gacce fu walaa. David ne ya zo, kun san shi ma ai baya da dama. To a lokacin nan shikenan yanzu da ta zo sai aka amsa mata. Tana cikin lulluɓi ta ce tana son ganin mai gidan nan. Ya ce babu laifi, a bari ta shigo. Ta shigo, ya zama hamshaƙen mutum, ya zama babban mutum. Wane ne? Shine Babayi. A lokacin nan shikenan ta yi sallama, sai aka amsa. Ta jaye malullubinta don Babayi ya gane wace ce. Sai ce, "Ina jinki." Sai ta ce, "Baka shaida ni ba?" Sai ce, "Na gane ki." A lokacin nan sai take cewa, "Na zo ne in nemi afuwa da gafara a wurinka, kuma ka maida ni gidana." A lokacin nan sai yake cewa, "Ba faɗa miki ba ni ina da hauka har yanzu?" Sai ta ce, "A'uzu billahi." Ya ce, "Kin gani ko? To har yanzu haukan nan tana gare ni. Don haka in dai baki iya zama da mahaukaci, to don haka baki iya zama da Babaye." A lokacin nan shikenan sai ta ce, "Ina roƙonka don Allah, don Annabi, kuskure ne na tabka, ka yafe min, na yi gaugawa." Sai yake cewa, "Ban ga laifinki ba, babu 'ya macen da za ta iya zama da mahaukaci a gidansa, kuma lalle babu wata doka da shari'a da ta yadda ta zamna da mahaukaci. Ni ma na yadda da haka, amma labarin da aka bani shine bai yi mini daɗi ba. A ce kin kai mahaifiyata, har kin kai ta a inda za a yi hukuma don dai a baki takardar saki. A wata 3 ni samu taɓuwar hankali. Wata 3 ai bai yi nisa ba. Shin baki iya tsammani a cikin wata 3 ɗin nan Allah shi bani lafiya?" Sai ga ta tana kuka. Sai yake cewa, "Amma a wata 3 na ga kin yi gaugawa. Me zai hana a ce kin yi ɗan jinkiri? Shin na taɓa duka ne? Ko na taɓa aibanta ki? Duk da dai na